Ustaz, zan baka shi wanda ranka yake so ma. ‘'Ya'yan kanyan nan, idan kana so ka yi wa mutum aiki, ko kuma mutum yana zuwa gun malamai yana aiki, aiki ba yiwuwa kwata-kwata, ka nema 'ya'yan kanyan nan da yawa ka daka. Amma in ka fi ƙonawa ne ya fi saurin dakuwa. In ka ƙona sai ka daka, zai zama kamar toka. Ka ɗiba kaɗan kawai ka ringa zuba ruwa kana wanka. Mai gida, buɗi ne na fitan hankali. Mai gida, ga dafa'i wanda mutane ba sa lissafin shi. Wannan ana kiran shi 'ya'yan kanya. Wannan ana kiran shi 'ya'yan lemun tsami. Akwai wani dabba ana kiran shi beguwa. Ƙayan beguwa guda tara. Za ka yayyanka sai ka haɗa da wa'annan. Ka saka su cikin wani turmi ka daka, ka samu gari kaɗan, mai gida. Don Allah ka zo ka rinka sa ruwa ka yi wanka da shi. Kai da kanka za ka yi alfahari da kanka. Duk wanda ka haɗa ido da shi zai nemi ya ga wani abu. Ba ma amma sharri ko kuma a ce kaza kaza kaza. Wannan yana buɗe arziki fiye da tunaninka. Bai da mawuya kan wannan 'ya'yan kanya da kan aku. Za ka haɗa ka daka ka ringa aiki da shi, mai gida. In kai ɗan kasuwa ne kai ko kai mabaraci ne, ka gwada kawai. Billahi lazi za ka yi abun, za ka ga kai, za ka sa akwai sirrika a ɓoyayye wanda wayansu ba su sani ba. Mai gida, mun yi karatu sosai, mun karɓa sirri a hannun musulmai, mun karɓa a hannun wani ƙabiloli daban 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 daban. Karɓan asiri a gunsu ko addu'a a gunsu ba shine ka shiga ƙungiyarsu ba. Namiji, in ka zama namiji kawai ka zama na gaske. Ya fi kama nan kama can. Mai gida, 'ya'yan kanya har yanzu in kana so ka mallake mutum, mutumin baya garin nan.